Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Rayuwarmu a Yau na marubuciya Aisha Ƙwalam, wacce aka fi sani da Amin Su'ad, wanda zai dinga zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ban san ta inda zan fara baku labarin rayuwata ba, abu ɗaya kawai na sani, ni Hassana na sha gwagwarmaya kuma na ga rayuwa. Wanda na san har na koma ga Allah ba zan daina gani ba, sai dai kullum ina cikin addu'ar Allah ya kawo min komai cikin sauƙi. Na kasance kaf gidanmu ni ce wadda ke da duhun fata, kasancewar baki ɗaya matan Abba na farare ne, ya sa dukkaninsu suke biyo complexion ɗinsu, ni ɗaya ce na yi karambani na biyo dangin mahaifina, wanda su ne baƙaƙe. Ban fiye tsayi ba, amma idan da adalci ba za a saka ni jerin gajeru ba. Ban da ƙiba sai hips wannan wanda kusan kullum shi nake roƙa gurin Allah. Ban da boobs sosai, daidai misali, fuskata doguwa ce kuma komai na ciki matsakaita ne wanda suka dace da fuskar. Idanuna da haƙorana su suka fi ruɗe mutane a kaina saboda yadda suke da kyau haske. Ga su da haske kuma a jere, shi yasa ina secondary ƙawayena ke ce min sparkle. Da yawa mutane na ganin kyawuna sukan ce da ni fara ce da tabbas na fitini al'umma. A cewarsu kenan, dan ni idan na ji haka sai su bani dariya. Shekaru masu yawa da suka shuɗe sosai an yi wani faɗa cikin Maiduguri da Borno State wanda ake kira faɗan Rabi. Wannan faɗa ya sa kakannina wanda suka haifi mahaifina suka baro Maiduguri, inda suka shigo cikin karan jihar Jigawa. Idan ka taho wajen su Haɗeja, Kafin Hausa da Taura, yawancinsu bare-bari ne. Hakan yana da nasaba da wancan faɗan da na sanar muku, ba su kaɗai ba, mutane da yawa na wannan yankin hakan ce ta kawo su. Majiya ba wani babban gari ba ne, sai dai ni a gurina ya fiye min garuruwa da yawa, saboda a wannan garin nakan samu farin cikin da nake jimawa ban samu ba. Majiya na ƙarƙashin Taura Local Government, 'yan garin babu laifi suna da ilimi, don su ma sun yi Western education kuma yanzu haka ana damawa da su. Kakana shi ne dagacin garin, wato district head na Majiya, Alhaji Sama'ila. Ya kasance adali ne wanda mutane da yawa a garin ke alfahari da shi. Hardly ka ji wani yana kuka da shi, sai dai adawa. Matan auren shi uku, Hajiya Gambo wadda ita ce uwar gida, Hajiya Azumi, sai ta ƙarshe amarya. Hajiya Azumi ita ta haifi abbanmu wato Malam Adamu, wanda yake ɗa na biyar cikin su 18. Yawanci kasancewar gidan sarauta ne ya sa suka yi karatu na boko da na Islama. Duk da na Islaman ba wai an yi wani zurfi ba ne a ciki. Mahaifina Malam Adamu ya yi karatun shi a nan cikin garin na Majiya a firamare ɗin. Sai da ya kammala kafin ya dawo Kano ya fara secondary school ɗinsa a Rumfa College. Makaranta mai cike da ɗimbin tarihi cikin birnin Kano. Hajiya, kamar yadda ake kiran Hajiya Azumi, ta sha ba mu labarin cewa Abba tun yana yaro mutum ne shaƙiyin gaske, baya ji, ga fitina da kuma yawo. Tun yana ƙarami yake da jarabar yawo, duk ƙauyukan da ke kusa da su babu inda baya zuwa, kullum sai dai a dinga yi mishi addu'a, don kuwa ita ce kaɗai abin da zai daidaita shi. Bayan Abbanmu ya kammala secondary ɗinsa ne ya dawo gida ya fara teaching a primary school ɗin Majiya. One thing about him, yana da kirki sosai, yana da farin jini. Hakan ya sa yake da 'yan mata yadda kuka san jamfa a Jos haka yake da su. Shi ba wani kyau ne da shi ba, amma ya iya magana, ya iya tsari yadda ba kwa tunani. Hakan ya sa mata da yawa ke falling nasa. Daga baya ya ga gwara kawai ya tafi karatu, hakan ya sa ya je NCE a FCE Kano a kan English. Wannan ya sa masa interest sosai a kan karatu tare da ƙara masa iya yi da kwainani. Kai ka rantse mace ne. Ga fafa gayu da kuma ƙarya, dole sai ya yi abin da ya ga wasu na yi ko da kuwa ba shi da halin yi. Daidai wannan lokacin Alhaji ya kira Abbanmu a kan ya zo zancen aure. Bayan ya je ya nuna wa Alhaji shi fa gaskiya ba zai iya aure ba, don kuwa karatu zai yi. Hasali ma bai isa tara iyali ba. Sosai Alhaji ya yi mamaki ya ce, kai Adamu, kwalle ni nan. Ni kake cewa baka isa aure ba? Ƙannenka nawa ne suka yi aure za ka gaya min maganar banza? Shiru Abbanmu ya har sai da Alhaji ya yi shiru kafin ya ce, Allah ya ja da ran sarki. Ko ɗaya ba haka nake nufi ba. Wane ni na ja da zancenka? Kawai dai na samu admission a Zaria ne. Idan na kammala Na yi maka alƙawarin kawo maka mata har gidan nan, har garin nan. Wata tsawa Alhaji ya daka mishi ya ce, har shekaru nawa ka yi niyyar ɗaukar wa kanka ba tare da ka ajiye iyali ba? Tashi ka fice min daga guri. Dama ba da haƙuri baya daga cikin halayen shi, haka ya shura takalmin shi ya shige cikin gida gurin Inna. Ganin yanayinsa ya sa wanda ke gurin suka fito don ba su guri. Zama ya gefen ta fuska a murtuke kamar kunu. Ita ta fara faɗin, ɗan Inna, meye ne? Ɗan tsaki ya ce, Inna, me yasa ake min haka ne? Don Allah me yasa ne? Cikin rashin fahimta saboda bata yi tunanin zancen da suka yi da Alhaji kenan ba. Ta ce, ka yi min bayani yadda zan fahimta, me aka yi maka? Ɗauke kanshi yana ƙara ɓata rai ya ce, kin sani mana, ba da ke aka ce za a yi min aure ba. Baki wangalau ta ce, kai, ka ci ubanka, ni kake faɗawa haka? Tashi ka fice min a ɗaki, za ka zo ka min ɗiban albarka. Aure kuwa kamar an yi an gama, ehe. Dama duk yadda take son shi, amma ba ta ɗaukar nonsense. Haka ta fatattake shi ya tafi. Bai ƙara awa ba ya koma Kano don gani yake lokacin kwana a ƙauye ya wuce. Sati 3 da faruwar haka ya tafi Zaria ya yi registration. Ya samu accommodation sannan ya dawo Kano inda gidan shi yake. Bayan 2 weeks ya koma Zaria ya fara digiri. A majiya kan babban ɓacin ran Alhaji shine tafiyar Abbanmu. Sosai ya dinga faɗa kamar zai ari baki. Yana yi Hajiya Azumi na taya shi, to tun daga wannan ranar ya sa a ranshi sai ya ƙuntata wa Abbanmu. Sai dai bai furta ba, ya bar abin a ranshi. Shi kam Allah sarki ubana yana can yana ta karatu. Ga 'yan mata kamar me, idan ka gan shi ka ce shi ɗin ba karatu ya zo ba. Kuma sai Allah ya mishi nasibi da ƙoƙari. Don 4 point yake ja, hakan ya sa ake bin shi don ya koya karatu, ga shi da 'yan canji a cikin pocket. Hakan ya ƙara masa 'yan mata, ga shi akwai afro. A saka baggy trouser da suit, hakan ya sa kowa ke ƙaunar shi ana rububin shi. Duniya ta yi daɗi. Bai taɓa tunanin wani abu zai iya faruwa ba, ganin baban shi bai fiye matsa maka ba. Amma wannan karan bai san ya taro match ba, ga shi babu 'yan wasa. Haka nan ranar ta kasance Monday, most busiest day ga kowane mutum. Saboda Monday ita ce tushen aiki, ranar da take da baƙin jini. Sai dai ga Abba na ba haka take ba. Wajen magariba ya fito don zuwa inda ya saba cin abinci, shi kaɗai ke tafe. Kasancewar bai fiye abokai ba, amma akwai kaɗan. Shi yasa hardly ki gan shi da friend sai dai budurwa. Yana zuwa ya je santar gurin ya yi placing order, sannan ya dawo ya zauna ya yi shiru yana tsara yadda goben shi za ta kasance. A hankali wani sassanyen ƙamshi ya fara shiga ƙofofin hancinsa, wanda ya sa shi ɗagowa tare da sniffing don tantance daga inda wannan ƙamshin ke. Sai dai gurin cike yake, ba za ka tantance wanda ya wuce ba. Hakan ya sa ya maida dubansa kan eclairs da ke ajiye kan tebur ɗin, wanda take kamar appetizer kafin a kawo main course meal ɗin. Wannan ƙamshin ne ya sake addabar shi, hakan ya sa ya ɗago, sai dai idon shi suka sauka kan wata waitress da ke tsaye a kan shi ɗauke da tray tana sakin murmushi. Wanda take ya jefa shi cikin wani shauƙi, zumbur ya miƙe tare da karɓar tray ɗin yana sake kallon ta. Tana cikin knee length skirt, army green da waist leg simple white strip top. Kansa ya sa wig a fuska, kyakkyawa ce ta gaske babu ƙarya, sai dai kana ganin ta ka san Kiristan ce. Ganin tarkonta ya kama ya sa ta juya don komawa cikin main inda suke zama na eatery ɗin. Ta sha jin zancen Adams kamar yadda mutane ke kiran shi. Wannan dalilin ya sa ta yi developing interest a kan shi har ta yi trapping ɗinsa, kuma ko babu komai ta san goal achieve. Shi kam Abba kasa zama ya yi, duk yadda ya kai ga dauriya abin ya faskara. Don yana jin shi fa ya gama ta. Haushin kanshi ya dinga ji da bai bi ta ba, amma ya san there are always a second chance. Tunda Abba ya bar gurin ya dinga tunanin ta yadda zai dawo ya same ta, don wannan ta yi matching da taste ɗinsa. Sai da ya jera kwanaki wajen 7 yana zuwa, sai a ƙarshe suka haɗu, inda ta gabatar masa da kanta as Binta, kuma asalinta 'yar Zaria ce, iyayenta baki ɗaya Christian ne. 'Yan asalin Kujama ne na Kaduna, amma suna zaune a cikin Zaria ne, ba su da kuɗi. Hakan ya sa tunda ta gama secondary school ɗinta ba ta sake komawa school ba, dalilin da ya sa ta bar anty ɗinta da ke zuwa don su samu abinci. Kuskuren da Abba ya yi shi ya jefa rayuwar iyalan shi baki ɗaya cikin garari, wanda yake irreversible damage ne.
Haka suka yi ta soyayya ta gaske, kowa ya yi mamakin yadda abin ya ƙullu. Ranar sun rabu da ita, yana tafe a hanya yana ta faman wasafo al'amura ta yadda yake son su kasance. Wani abokin shi Tajuddin ya tare shi. Bayan sun gaisa suka ci gaba da tafiya suna ta hira abinsu. Haka har suka isa hostel ɗin da yake ba su da lecture. Adams, da gaske kake Binta za ka aura? Cak Abba ya tsaya. Cak Abba ya tsaya da sheƙa musu black tea ɗin hannun shi da yake yi. Din, da gaske nake wallahi, ka san na yi 'yan mata kala-kala amma ban taɓa hango wife material irin yadda na gano a gurin Binta ba. Ya faɗa yana ci gaba da sheƙa musu tea ɗin tare da jin wani feelings yana growing a kanta. Tajuddin ya jima yana karantar yanayinsa kafin daga bisani ya ce, Adams, da gaske kake? Wannan karan Abba ajiye cups ɗin ya yi tare da dafa kafaɗar Tajuddin ya ce, Din, ba yaudarar ta zan yi ba, kar ka damu. Semester na ƙarewa zan kai ta gurin Alhaji. Wani kallo Tajuddin ya ƙara buga masa ya ce, amma ba ka da hankali. Kai yanzu har kana wannan mafarkin Christian za ka aura? Da sauri Abba ya katse shi saboda zuwa wannan lokacin ya fahimci inda maganar Tajuddin ta dosa. Is there anything bad about that? Shiru Tajuddin ya yi. Abba ya ƙara maimaita masa da ƙarawa da, ban ga aibu ba. Saboda Allah ya ba mu damar aurensu, saboda me kai kuma za ka haramta min? Tabbas maganar Abba na gaskiya ce, Allah ya baka damar aurensu. Hakan ya sa Tajuddin faɗin haka ne. Amma tun da yarinyar nan na son ka, why not ka sa ta yi converting? No, me yasa? Kar ka kuma faɗa. Gaskiya kowa yana da right ya yi addinin da yake so. Ta zauna a addininta, ni ma na yi nawa. Haka kuwa ce ta faru, don kuwa bai taɓa kawo mata maganar canza faith ba. Ita ma a nata ɓangaren tana ganin in har ya matsa mata za ta iya ƙaryar karɓar musulunci daga baya ta koma nata. Kamar yadda ya alƙawari ya je gidansu don sai da ya tausaya musu saboda yadda yake ganin talauci fituk a gidan. Iyayenta sun ji daɗi da ya sanar musu ba sai ta karɓi musulunci ba. Wannan ya sa suka sha mamaki amma sun ji daɗi kuma sun amince idan ya shirya a zo a yi aure. Yana kammala wannan semester wadda daga ita sai final semester ɗin shi. Kuma tun da ya zo Zaria sau uku kawai ya je Majiya, shi ma ganin suna fushi da shi ya sa ya tattara ya watsar da su. Cikin mota baki ɗaya Binta is nervous. Ta damu sosai saboda bata san yadda mutanen Abba za su ɗauki maganar ba. Abba ne ya dinga kwantar mata da hankali yana sake jaddada mata ko da iyayen shi sun ƙi amincewa zai gudu ne kawai a ɗaura musu aure. Kun ji wani shagali kuma. Wannan magana ya sa hankalinta ya ɗan kwanta sai da suka kwana a Kano cikin gida ɗaya. Wanda hakan babban illa ne, banda Allah ya kiyaye wani abu definitely zai iya shiga tsakaninsu, amma sai dai duk yadda Abba ya kai ga tara 'yan mata hakan ya sa bai zama wofantacce ba. Washegari kuwa haka suka ɗauki hanya zuwa Majiya. Wannan karan shi kanshi a tsorace yake saboda ya san halin Alhaji. Ba irin mutane ba ne da za ka zauna ka raina ba, haka kuwa ya dake yana jaddada wa kanshi victory is his. Da suka isa rana irin ta ƙwalle ɗin nan saboda lokacin rani ne, ga shi wajen 11 zuwa 12 na rana ne. Yana sanye da suit ga uban afro wanda za a iya kitse kan hannun shi. Za a iya kitse kan. Hannun shi ɗauke da briefcase sai luggage ɗin ita Binta wadda ta ƙoƙarta sosai ganin ta saka lace zani da riga amma babu mayafi. Imagine wancan lokacin kin je gaida surukai babu mayafi. Let all say you are dead. Haka suka isa gidan sarki wato Alhaji Sama'ila. Bawan Allah ya ƙara tsufa, girma ya ƙara kama shi, yana zaune ana fadanci. Suka ji sallamar Abbanmu da Binta. Gabaki ɗaya wuta ta ɗauke musu saboda yadda mamaki kwance a fuskokinsu. Zama suka yi aka gaggaisa, Binta tana ta raɓe-raɓe don wannan ba muhallinta ba ne. Alhaji wanda baki ɗaya idanun shi na kan Binta ya ce, Adamu, wannan fa? Juya kanshi ya dubi Binta tare da sakar mata murmushin ƙarfin gwiwa. Ya ce, Allah ya ƙara kwana, dama ita ce wadda na kawo zan aura. Ita bai ƙarasa ba ya ji baki ɗaya zauren ya ɗauki salati, wanda ya sa shi rufe bakin shi tare da bin su da ido. Yana tunanin meye dan ya kawo Christian ya ce zai aura. Munafukai kawai. Duban shi ya mayar kan Alhaji wanda yake bin su da kallo kafin ya kira wani mutum da ke tsaye ya ce, kai ta ɗakin amarya ka ce a bata abinci. Haka ya sa Binta ta bashi.
Hakan ya sa Binta ta bi shi wanda ke ta rarraba idanu gabaki ɗaya a tsorace take. Ji take ina ma bata biyo shi ba. Aka kai ta ɗakin amarya wadda su a tunaninsu irin ma'aikatan asibiti ne aka kawo kafin a bata gurin zama. Kun san mutumin ƙauye da kara, haka aka dinga kawo mata abinci babu wanda ya damu da religion ɗinta. A fada Alhaji bai ƙara waiwayar Abba ba, ganin hakan ya sa sauran mutane gintse bakinsu. Shi kam yana zaune jiran gawan shanu. Har lokacin azahar ta yi kafin aka miƙe zuwa masallaci. Yana idarwa ya dawo cikin fada. Baki ɗaya ya kasa predicting abin da Alhaji zai yi. Shi kam Alhaji ya ci gaba da sabgoginsa har sai da aka tashi a fada kafin ya kama hanyar cikin gida. Hakan ya sa Abba take masa baya, amma maimakon ya masa maganar Binta sai ya sako masa zancen karatun shi. Hakan ya ƙara dagula mishi lissafi. Ita kan Binta baki ɗaya ta rasa nutsuwarta. Ga shi har lokacin Abba bai leƙo ta ba. Su kuwa matan gidan suna tsakar gida suna hira don zaman ɗaki ba halinsu ba ne. A haka suka ji sallamar Alhaji haɗi da ta Abbanmu wanda ya jefa zukatansu a shakku. Don sun manta yaushe rabon da su ji makamancin maganar tashi a ciki. Hakan ya sa Hajiya Azumi ɓata rai don tana son nuna masa kuskurensa. Sai dai ko inda suke bai nufa ba balle ta nuna ɓacin ranta. Ya bi bayan Alhaji har ɗaki sai da ya zauna kafin ya ce, "Adamu." Abba ya ɗago idonsa ya zube kan na Alhaji kafin kuma ya maida kansa ƙasa. Yana ladabin ƙarya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.